Godiya ta tabbata ga Allah, mai amsa addu'ar wanda ya roƙe shi, mai ba wanda ya tambaye shi. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa amman yujibul mutarra iza da'a, waye yake amsa wanda shiga matsatsi in ya roƙe shi? Ma'ana ba wani wanda yake amsa addu'ar wanda ya shiga kunci ya yaye masa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina shaida babu wani abun bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, mai girma da ɗaukaka. Ina shaida lalle Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa abun zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka jibinci lamarinsa daga nan har ranar alkiyama. Bayan Allah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ma ina biwa kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ma'anarsa shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah da manzo suka ce a yi da kuma abin da Allah da manzo suka hana. Wannan shine jin tsoron Allah. Wannan kuma ita ce wasiyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa halittar bayansa na farko, ita iwa halittar bayansa na ƙarshe cikin halittarsa. Kuma taƙawa, ku sani, shine sababin da zai sa Allah ya buɗo muku taskokinsa. Ba fa a samun, ku sani fa, ba a samun abin da yake hannun Allah wallahi sai da jin tsoron Allah. Ba a samun abin da yake hannun Allah sai da bin abin da yake na yardar Allah ne. Da haka ku sani taƙawa a cikin ta samun rabantuwa da cin nasara da samun alkhairai suka yi. Da haka fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Da haka ku ji tsoron Allah ya ku ma'abota hankula, ko kwa samu babban rabo, kwa samu nasara, kwa samu yayewar abin da ya dame ku. Ya ku musulmi, ku sani Ubangijinku mai girma da ɗaukaka, mallakin komai a hannunsa yake. Shi ne mawadaci, shi ne abin godewa, shi ke azurta bayinsa ba tare da ko iyakancewa ba, shi ke saukar da ruwa daga sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa huwa allazi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata wa huwa al-waliyyul hamid. Allah shine wannan da yake saukar da ruwa bayan bayi sun ɗauki ƙauna, sun ɗebe ƙauna daga samun ruwan, sai kuma ya yaryaɗa ya kwarara musu rahamarsa. Allah shine majibincin lamarin komai, Allah shine lallai abin godewa. Ubangijinku subhanahu wa ta'ala fa, ku sani, mai karamci ne, mai kyauta ne, yana son bayinsa su riƙa fakewa da shi wajen yin addu'a, su riƙa gaskiya, su riƙa kyakkyawar ƙauna a tattare da Allah. Sai kaga in hakan sai Allah ya bubbuɗe musu ƙofofin rahamarsa, ya yaye musu abin da ya dame su na ƙunci, kuma ya ji kansu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle ku roki Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu tsoronsa, kuna masu kwaɗayin samun rahamarsa. Lalle rahamar Allah kusa take ga duk masu kyautatawa, ma'ana masu yin imani, masu yin abu dan Allah, masu ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon su ko da su ba sa kallon sa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku fa ya ce lalle ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ga ƙin bauta mun ko roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhiri. Lalle da sannu za su shiga wutar jahannama suna cikin ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Bayan Allah, ku fa sani Allah subhanahu wa ta'ala fa baya canza wata ni'ima da iwa mutane har sai sun canza da kansu na yanayin halayyarsu. Kuma ku sani Allah tabaraka wa ta'ala baya saukar da bala'i na rashin ruwa ko makamancinsa sai da sababin zunuban al'umma. To kuma haka Allah baya ɗauke wannan bala'i na rashin ruwa sai mutane suna tuba. Da haka ku yawaita tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala da istighfari. Ku daidaitu daren dam akan bin umarnin Ubangijinku. Ku sani wallahi wannan shine sababin abin da zai saukar muku da ruwa da kuma yalwar arziki. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da mutane za su daidaita akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce mu kuma da mun shayar da su ruwa daga sama mai yawa. Yawaita tuba da yawaita istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wata babbar ƙofa ce da za ta sako muku da rahamarsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Me zai sa ba za ku nemi gafarar Allah ba? Dan hakika in kun yi haka Allah zai ji kanku, ya ji tausayin ku. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewar annabawa sun kwaɗaitar da mutanensu gabaki ɗaya akan yawaita istighfari, kuma suka yi musu bayanin kyakkyawan ƙarshe da yawan istighfari yake kawowa Da kyakkyawan sakamako da ake samu ga wanda yake yawaita istighfari. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, yana mai hakaito abin da Annabi Nuhu alaihi salatu, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya gaya mutanensa. Allah yake gaya mana: wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya ce da mutanensa: ya ku mutane na, lalle fa ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan fa ku yawaita tuba zuwa gare shi, sai ku ga Allah subhanahu wataala ya sauka muku da ruwan sama mai yawan kwarara, kuma ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Da haka fa a hirɗinku fa ku juya wa Allah baya kuna masu mujirmai, kuna masu laifi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala dai ya gaya mana, yana hakaito mana abin da Annabi Nuhu ya gaya mutanensa. Allah ta'ala ya ce: fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, Annabi Nuhu ya gaya mutanensa: lalle ku nemi gafarar Ubangijinku, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar gafarar zunuban mutane ne. Allah tabaraka ta'ala in kuka yi haka sai ya saka muku sama tana mai yawan zuban ruwa, ya ƙara muku yawan dukiya, ya ƙara muku yawan ɗiya, ya sanya muku gonakai masu lambuna masu liblib, ya sanya muku ƙoramu masu gudana. Da haka dai yawan tuba da wasu istighfari shine babbar hanyar neman samun babban samun waraka daga rashin ruwa. Ina ya bayan Allah, gashi kun kawo ƙarar rashin ruwa ga Ubangijinku da ɗaukewa da jinkirin saukarsa da jinkirin saukar ruwa. To ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala bai jarabe ku da haka ba sai dan ku dawo ku fuskance shi, ku koma gare shi, sai dan ku fake gare shi, ku ɗeba ƙauna daga kowa ku koma sai gare shi, ku zama masu ƙanƙantar da gare shi, ku zama masu neman biyan buƙata da gare shi, ku idan sai dan ku roƙe shi kuna masu nacewa wajen dagewa da roƙonsa. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu nace masa addu'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ud'uhu rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai, kuna masu ɓoyewa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu ƙetar haddi. Kamar yadda hadisi ya tabbata a riwayar Tirmidhi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna la hayyun karim yastahi idza rafa ar-rajul ilayhi yadayhi an yuruddahuma sifran kha'ibatayn. Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala hayyun mai kunya ne, karimin mai karamci ne, mai bayarwa ne ba iyaka, mai kunya ne, yana jin kunya lokacin da mutum ya ɗaga hannunsa yana roƙonsa, yana cewa Allah ba ni kaza, ya Ubangiji ba ni kaza. Allah ya bari hannayensa su dawo sifiran ba komai, khaibatai ne tababbu. Ya bayin Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani fa kai Allah subhanahu wataala shine makaɗaici, babu wani mai wadatawa sai shi. Ku sani Allah subhanahu wataala lalle mai yawan karɓar gafarar bayi ne. Da haka ku ta gafara, ku ta neman gafara Allah subhanahu wataala, ku yawaita tuba, ku mai da raddul mazalim. Duk wanda isan yana da wani haƙƙi tsakaninsa da wani, ya ƙoƙari ya bashi kayansa. Duk wanda isan yana da wata matsala da wani ko ba sa jiduwa da wani, ya ƙoƙari ya sulhunta tsakaninsu. Kada ka bari a ce akwai wani ɗan uwanka musulmi ba kwa magana da shi. Kowa ibada haƙƙi da yake kansa, tun daga haƙƙin kansa da haƙƙin iyalansa da haƙƙin waɗanda suke zaune tare da shi. Ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan abubuwa da muke gani kamar ƙanana ne, su ne babban hanyar roƙon ruwa. Istighfari da tuba da raddul mazalim, mai da abin da kowa isan yana da haƙƙi na wani ne ya mayar masa, da neman gafarar juna da sulhunta juna da yi wa juna afuwa shine babban hanyar samun ruwa, da koma ga Allah subhanahu wataala da da'a ga manzon sallallahu alaihi wasallama da bin sunnansa. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta. Antal gani wa nahnu al-fuqara. Anzil alaina ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma asqina ghaythan mughitha. Allahumma asqina ghaythan mughitha. Allahumma asqina ghaythan mughitha. Allahumma asqina ghaythan mughitha. Hani'an mari'a. Tabaqan mujallala. Sahan a'ma. Nafi'an ghayra darin. Ajilan ghayra ajil. Birahmatika ya arhamar الراحمين يا رب العالمين. اللهم سقي رحمة لا سقي عذاب. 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 اللهم سقي رحمة لا سقي عذاب ولا هدم ولا غرق برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وحي بلدك الميت. اللهم أسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وحي بلدك الميت. اللهم أسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وحي بلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تمنع عنا بذنوبنا فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا واحد يا قهار. اللهم أسقنا غيثا، اللهم أسقنا غيثا هنيئا، اللهم أسقنا غيثا هنيئا، وآمنا من الخوف ولا تجعلنا آيسين ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث وآمنا من الخوف ولا تجعلنا آيسين ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث وآمنا من الخوف ولا تجعلنا آيسين ولا تهلكنا بالسنين. اللهم يا من وسع رحمته كل شيء. اللهم يا من وسع رحمته كل شيء. اللهم يا من وسع رحمته كل شيء. ارحم الشيوخ والركع والأطفال الرضاع والبهائم الرتع وارحم خلائق أجمع برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم أسقي عبادك، اللهم أسقي عبادك، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسبب ما عندنا من الفجور والمعاصي. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسبب ما عندنا من الفجور والمعاصي. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسبب ما عندنا من الفجور والمعاصي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Za mu juya, sannan kowa zai juya, ko da mutum ne hularsa, in rawaninsa ne, i juya shi, sai a addu'a shi kenan. Kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya, sai dai kowa zai yi a zaune, duk mamu za su yi nasu addu'o'in ne a zaune. Liman ne kawai aka ce zai yi a tsaye. Saboda haka zan juya, kowa sai ya juya, ko da hularka ce sai ka juya. Amma su mata ba sai sun juya komai nasu ba. Eh,